Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Haɗin gwiwar rundunar sojin ƙasar nan ta Operation Fansan Yamma ta musanta batun kuskuren kai hari kan al'ummar yankin ƙaramar hukumar Silame da gwamnatin jihar Sokoto ke cewa rundunar ta kai bisa rashin sani. Sarkin yaƙin APC a sanatoriya ta Arewa, Alhaji Sani Garka Ɗanbatta, ya buƙaci jagororin jam'iyyar APC da su gaggauta tsince 'yan siyasar da gwamnatin Kano ta Kwankwasiya ta barinsu a sakamakon rashin iya mulki. Ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ta koka kan yadda ake fifita 'yan shan kai da ke samun gindin zama a gwamnatin Abba Gida-Gida, tare da yin watsi da 'yan asalin Kwankwasiyar da aka sha wahalar kafa gwamnati da su. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashe na 39 ya ba su dama. Haɗin gwiwar rundunar sojoji ta Operation Fansan Yamma ta musanta rahoton da ke yawo cewa sun yi kuskuren kai hari kan al'ummar waɗansu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Silame a jihar Sokoto, wanda aka ce ya yi sanadiyar mutuwar mutane 10 tare kuma da jikkata waɗansunsu da dama. Wannan bayani na kunshe ta cikin wani saƙon murya da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Laftanal Kanal Abubakar Abdullahi, ya aiko wa zauren Kowane Gauta, wanda ke a matsayin martani ga masu yaɗa labarin cewa wani jirgin soji ya kai harin bom kan waɗansu mutane da ke yankin. Har ma yake tabbatar da cewa ba haka nan da ka rundunar ke gudanar da aikace-aikacenta ba. A'a, har sai ta gudanar da bincike tare da samun tabbaci kan dukkanin wani hari da za ta kai akan 'yan ta'adda, kwatankwacin yadda ta kasance a harin da ta kai garuruwan Gidan Sama da Rumtuwa da ƙungiyar 'yan ta'adda na Lakurawa ke fake.
Wannan runduna ta haɗin gwiwa da ake kira Operation Fansan Yamma ta lura da wasu rahotannin baya-bayan nan dangane da wani jirgin yaƙin soja da ake zargi ya kai harin bam a wasu gine-ginen fararen hula a wasu ƙauyukan da ke ƙaramar hukumar Silame da ke jihar Sokoto. Hakika ayyukan wannan runduna muna yin su ne bayan mun samu cikakkun bayanan sirri da kuma ɗaukan tsawon lokaci muna bibiyan bayanan da muka samu. Kuma dangane da wannan hari na Silame, mun bi waɗannan hanyoyi na tattara bayanai da bin diddigin tafiye-tafiye da zirga-zirgar su waɗannan 'yan ta'adda kafin mu tabbatar a je a kai wannan hari. Ko muna da tabbacin cewa waɗannan wurare da aka kai mu hari maɓoya ne ta waɗannan mutane 'yan ta'addan Lakurawa. Sannan muna da bayanai cewa su waɗannan 'yan ta'addan Lakurawa suna amfani da kafafen yaɗa labarai domin cin diddigen nasarorin da sojoji suke samu dangane da yaƙi da su. Don haka kafafen yaɗa labarai da masu yaɗa labarai yana da kyau su tabbatar da bayanan da suke fitowa a fagen daga, saboda kada su dinga yaɗa jita-jita ko wasu bayanai wanda za su kawo koma baya dangane da wannan nasarori da muke samu.
Laftanal Kanal Abubakar Abdullahi kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar haɗin gwiwar sojin Najeriya ta Operation Fansan Yamma. Gabanin wannan martani dai, tun da fari sai da gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana takaici kan yadda jami'an sojan suka kai kuskuren kai wannan hari da ya sanadiyya asarar rayukan mutane, wanda gwamna Ahmad Aliyu ke bayyana cewa jami'an sojin sun yi shi ne bisa kuskure a ƙoƙarinsu na ba da kariya ga al'umma daga harin ta'addanci na Lakurawa. Har ma yake shan alwashin gwamnatin Sokoto za ta haɗa kai da ɓangarorin da abin ya shafa domin gudanar da bincike tare da ɗaukar matakan kariya daga sake afuwar hakan a gaba. Wannan dai kusan shine karo na tara da ake zargin rundunar sojojin ƙasar nan na kuskurewa afkawa fararen hula, wanda wasu ke ganin rashin ƙwarewar aiki ne ko kuma sakaci irin na gwamnatin jam'iyyar APC da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke yi wa jangora. Matsalar da ake da tabbacin na ƙara ta'azzara ne sakamakon kunci da tsadar rayuwar da 'yan ƙasar ke fuskanta, baya ga rashin aikin yi da a kullum ke barin tarin matasa na gararan ba a gari. Ko da nan Kano ma dai, faɗan 'yan daba da ƙwacen waya da ke barazana ga rayuwa da dukiyoyin al'umma na ci gaba da haifar da koma baya ta fuskar kasuwanci. Har ma dai daga ɓangaren masu hidimtawa gwamnatin a kafafen yaɗa labarai na ganin ba komai ke haifar da ganin matasan cikin ayyukan ta'addanci ba, Face rashin fahimtar irin kyakkyawan tsari da tarin tanadin da gwamnatin Abba Gida Gida ta yi musu domin tsayawa da kafafuwa na su. Wanda a cewar Injiniya Hussaini Aliyu Ƙofar Kabuga, nan gaba kaɗan faɗan daba na iya zama tarihi a jihar Kano, matuƙar za a baiwa kwamishinan matasa da wasanni Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso haɗin kai kan ƙudurinsa na nema wa matasan Kano kyakkyawar makoma.
Muna kira ga matasanmu na jihar Kano, musamman matasan da suke a unguwar Ƙofar Mata. Ya kamata fa mu zo mu gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya zo ya wannan jihar tamu mai albarka. Gwamnatin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf gwamnati ce wacce take tafiya da matasa. Idan ka ɗauko tarihin Najeriya, da abubuwan da kaga an yi a ƙasar nan na alkhairi, an yi shi ne a ƙarƙashin shugabancin matasa. Matasan nan fa ku sani, ku ne fa ƙashin bayan al'umma. Yau idan aka fito aka ce matasan mu sun fito sun lalace, to tabbas Najeriya babu inda za ta je, haka za ta fito ta lalace. Wannan tasa mai girma kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano, Honorable Mustapha Rabi'u Kwankwaso, ya ce yana kira da matasan nan namu, ku fito ku rungumi zaman lafiya. Babu yadda za a yi jihar Kano ta zauna da kafafuwanta matasan mu sun koma 'yan sara suka. Babu yadda za a yi arzikin jihar Kano ya zo ya haɓaka matasan mu sun koma yau 'yan kwacen waya. Babu yadda za a yi abubuwan da ake so a zo a samar da shi a jihar nan tamu domin mu fito mu zama abin alfahari, matuƙar matasan nan namu ba su fito sun rungumi zaman lafiya ba. Saboda haka mai girma kwamishinan matasa da wasanni yana neman haɗin kan matasan Najeriya, musamman na jihar Kano, waɗanda alhakin kula da su yake a ƙarƙashin ofis ɗinsa. A fito a bashi haɗin kai. Yau ka duba ka gani, Katsina ba ta da zaman lafiya, jihar Sokoto ba ta da zaman lafiya, jihar Zamfara ba ta da zaman lafiya. Yau an wayi gari a Najeriya duk garuruwan da ba a zaman lafiyan nan ana fama da faɗan daba. Idan ka duba matasa ne, amma cikin arzikin Ubangiji jihar Kano ake wanke jiki, ake gudowa a zo a samu inda za a fito a zauna.
Da yake Injiniya Hussaini Aliyu Ƙofar Kabuga magana yake kan yanayin da al'umma suka samu kai tare da lalaban mafita. Wannan ce ta kai mu ga ci gaban ɗaukar ra'ayin 'yan ƙasa da ke bayyana irin fahimtar da suka yi wa kalaman shugaba Bola Ahmad Tinubu na rashin yin nadamar cire tallafin man fetur da yake cewa yayi yayin wata ganawa da manema labarai. Yusuf Zara Ƙofar Na'isa na jam'iyyar PDP ya zo cike da mamakin jin irin wancan furci daga bakin shugaban da al'ummar ƙasarsa ke cikin halin kaka na kayi.
Mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kaji ina magana, baya ni damar cire subsidy a Najeriya. Talakan Najeriya muka shiga uku. Ka duba fa yadda talakan Najeriya saboda yunwa. Raban shinkafa za a yi, wasu masu ƙaunar talakawa za su yi empowerment a Najeriya. Sama da mutum 40 ne suka mutu a jihohin nan na kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Yanzu ana magana kuwa babu ruwan sa don nan ma har yanzu ina magana harajin nan da yake shace ya kaga ba ita 'yan Najeriya. Ina ne ina cewa babu gudu babu ja da baya. Saboda me? Ya raina sanatocin mu na Najeriya. Ya raina 'yan majalisun mu rep na Najeriya. Da suna da dama kuma suna da amfani su duba ba, suna da dama da su tsige shugaban ƙasar nan fa. Idan iya mutane ba daidai ba. Amma ina wa talakawan Najeriya hawan kawara, amma kun yi shiru kun rabu da shi. To muna kira ga mai girma Rabiu Kwankwaso, muna kira ga Peter Obi. Dama mai girma Atiku a Wazirin Adamawa ya fito ya magana, ya ce a zo a ceci talakawan Najeriya. Ba maganar kudu ko arewa ba, talakawan Najeriya da mu da yan kudancin Najeriya duk wahala talaka yake shi a Najeriya.
Baka tsammanin a baibai kuke fahimtar tsari da manufofin da yake zuwa da su? An ce abin da babbai hango watakila yaro ko mai taka ba zai iya hangowa ba.
To ya an da bai hango, mu yara ne, mu ma yan manyan ne.
Sannan shugaba yana da na gaba ne?
Shugaba zai iya kuskure, talaka ma zai iya kuskure. Da ice kake cewa ya hangi na gaba, ba burin talakan Najeriya. Yanzu fa ka duba fa biliyoyin kuɗin da aka ware, wato zirga-zirga da makulashe, ka duba fa abin da ake magana kai. Jirgin sama aka sai masa yan Najeriya da kuɗin talakan Najeriya. Babu to ya za a yi mutumin da yake do ina damar zai za mu da talaka da halin talaka
Idan bai samu nutsuwar da zai gudanar da sha'anin mulki ba, za ku ga daidai ne?
Wata nutsuwa yake nema? Ya ce ba kuɗi zo ne ba, matarsa ma ta ce ba kuɗi suka zo nema ba, suna da kuɗin su. To dan me Ah to yanzu to dan me za a ware biliyoyin kuɗi a ce za a ba su?
kuɗin ya zo nema?
Dan me za a ware kuɗi a sai ya siya da nasa Fa ya kaka daure masa gindi.
Saboda ya samu sauƙi na gudanar da aiki mana.
Magana ke ba daman can Buhari shi fara kare an arewacin Najeriya. Lokacin da aka zo can sai baya nan ma za mu ce gare shi.
Ba ga Yusuf Zara Ƙofar Na'isa na jam'iyyar PDP kaɗai ba, su ma ahalin jam'iyyar NNPP irin su Lawan Baka nake Ciromawa na cewa a yanzu babu abin da suke jira face ganin lokacin da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai share musu hawayen da gwamnatin jam'iyyar APC ta sanya su zubarwa.
Mai girma shugaban ƙasa na Najeriya, talakawa ba sa goyon bayan abubuwan fa da ka faɗa, sabida daga hawan ka fa ka cire mana tallafin man fetur, ka ƙara cewa ba gudu ba ja da baya a ciwo bayan shika da kake, ka ƙara cewa wannan haraji da ka saka ba gudu ba ja da baya. To talakawan Najeriya ba su gamsu da wannan harajika ba da ka saka ba. Sabida haka madugun ɗarikan Kwankwasiya na duniya, talaka.
Talakawan Najeriya suna goyon bayan ka 100%. Ka zo fa ka shigo ƙasar nan ka gyara mana ita cikin yadda Allah. Mai girma madugun ɗari kan Kwankwasiya, akwai burace-burace a rayuwarka da ka saka wanda za ka taimaka ma al'ummar Najeriya. Na farko, ya ce zai dawo da tallafin man fetur. Na biyu, zai ja mana ruwan kogi ya dawo arewa, jirage su zo su dinga sauke mana kaya. Abu na uku, zai gyara wutan Mambila. Abu na huɗu, zai tafi da matasa na Najeriya gaba ɗaya. Abu na huɗu, kowa da kowa insha Allahu cikin yadda Allah zai faji daɗi a Najeriya in dai madugun ɗari kan Kwankwasiya ya karɓi ƙasar nan. Madugun ɗari kan Kwankwasiya, mutanen Najeriya suna tare da kai 100% a ƙasar nan tamu. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna godiya bisa ayyuka da kake ragargazowa a Portfolio Local Government. Mutanen nan fa 'yan ƙauye su ma fa a dube su da idan rahama, a zo fa a ragargaza masa ayyuka na alkhairi.
Yayin da Lawan Baka nake ciro mawa garin babba ke ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne jirgin fitan mutan Najeriya. Shi kwaɗan na Audu gidan shanu na ganin idan har akwai wani kuskure da jagororin Kwankwasiya ke yi a ƙaramar hukumar Kumbotso, to bai wuci sake baiwa Mudassir Ibrahim zuwa ciki damar sake komawa kujerar wakilcin da yake musu a zauren majalisar dokokin Kano ba.
Gangancin da kuskuren da Abba Gida Gida da yi da dukkan wani mai faɗa a ji da ƙaramar hukumar Kumbotso da na jihar Kano su ƙara ɗaukan takara su ba wa Mudassir Ibrahim zuwa ciki ɗan majalisar dokoki na jihar Kano na ƙaramar hukumar Kumbotso, domin duk inda ka shiga ɗan Kwankwasiya tun daga kan majority mutanen da suka sahale mai manyan mutane wanda suka ba shi gudunmuwa ɗaiɗaiku ne wanda yau zai ce ma iya samun shi a waya, balantana a faɗa mai abubuwa wanda yake damun al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso mazaɓa 11. Shi yasa muke faɗa yau ko mulkin soja ake yi a ƙaramar hukumar Kumbotso sai ka samu aikace aikacen alkhairi fiye da yake tunani a ƙaramar hukumar Kumbotso. Amma mulki na demokuraɗiyya yau dan majalisa idan ka shiga majalisa ba kuduri ba motion ba wani abu yau wanda za a zo a ɗaga a yi alfahari da shi dan a ci zaɓe 2027 a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kai co da wannan wakilcin na Mudassir Ibrahim zuwa ciki a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ko dai adawa ce ta rufe maka idanu shi yasa baka gano irin aikin da yake yi ba?
Dan adawa ce mu fito mu yi adawa da zababben dan majalisar tarayya na karamar hukumar Kumbotso Idris Dankawu, mazaɓa 11 a karamar hukumar Kumbotso san barka ake yi, kuma 2027 za a sa hale mai domin shekara biyun Idris Dankawu ta fi shekara 12 tsohon dan majalisar mu na jam'iyyar APC na karamar hukumar Kumbotso.
Can daga karamar hukumar Tarauni kuwa alamu na nuni da cewa har yanzu tsugunne bata ƙare wa jam'iyyar APC yankin ba, wanda amincewar dakatar da Shehu Isa Direba da uwar jam'iyyar ta jiha ta yi ta bakin Ahmad S. Arwa ya buɗe wani sabon babi. Kan haka ne Alfazazi Unguwa Uku ya zo yin kira ga jagororin jam'iyyar APC daga sama har ƙasa kan su gaggauta dakatar da Aruwan kan matsayin da yake kai na mai magana da yawun jam'iyyar a jiha. Ga dai Alfazazin da tarin dalilansa akan wannan batu.
Muna kira da mai girma Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya. Muna kira da ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyya na jihar Kano. Muna kira da shi kansa Abdullahi Tahir Alkinana, shugaban gwagwarmayar juyin juya hali a ƙaramar hukumar Tarauni. Muna kira da sabon shugaban kokas na ƙaramar hukumar Tarauni da esco ɗinsa baki ɗansa Ismaila na Abu Abakalla da su gaggauta dakatar da PRO ɗin jam'iyya Ahmad S. Aruwa. Su tallame unguwa sun kada jam'iyyar APC ta baya, Aruwa ya ɗauka ya danna mata. Kore Shehu Isa Direba jam'iyyar APC ba ƙaramin hatsari ba ne 2027. Tsaro ɗin nan ba ku san lokacin da muka kafa jam'iyyar ba, sama ta kawo kuka zo tun muna APP ta zama ANPP ta zama APC, sai daga baya kuka zo Allah ya yi mata goma shi da shugabancin PRO a wannan jam'iyyar. A yanzu ku zo ku ce kun kori Shehu Isa Direba da faɗakka da takardar tsire. Mu 'yan Shehu tsaya da kafar kamun kallo wannan sanarwar.
Kun ji wannan rigima, kuna ganin za ta kai ku gaci kuwa, duba da cewar rigima ce kusan rarrabuwar kai ta sa kuka rasa gwamnatin jihar?
To ai jam'iyyar APC a karamar hukumar Tarauni su talla mai unguwa su soka da ita. Muna ganin watakila a cikin naira miliyan 20 ɗin da aka zo aka ce a zo a raba karamar hukumar Tarauni mazaɓu guda 10, kowace mazaɓa naira miliyan 4. Anya a ruwa babu kwashin mark a kanka, shi sa kake goyawa su talla mai unguwa.
Alfazazi Unguwa Uku kenan, shugaban ƙungiyar Shehu Tsaya da Kafafuwa naka a ƙaramar hukumar Tarauni. Amma nasa ɓangaren Sadiq Keji da ke hamayya da tsagin Shehu Isa Direban na ganin duk wani mutum da ke tunanin karansa ya kai tseko a siyasar wannan yanki, To fa nasarar tasa ba ta rasa nasaba da irin gudunmawar da dattijo Alhaji Talle Mai Unguwa ke bashi.
Don haka ne ma yake mamakin masu ƙoƙarin ganin bayansa a siyasance.
Yi wa Alhaji Muhammadu Talle Mai Unguwa, jajirtacce shugaban kokas na ƙaramar hukumar Tarauni, irin abubuwan da yake wa 'yan jam'iyya da kula da su da kuma taimaka musu. Ina so kuma na yi amfani da wannan dama in gaya wa waɗanda suke so a ce sai ya sauka daga wannan kujera da gidan da suke zama a gidan wani DG Sambot da duk abin da suke tattaunawa muna sane da shi. Kuma ina so in gaya wa shi tsohon MD Nura Zubairu irin abin da Alhaji Talla Muhammadu Mai Unguwa ya masa a 2007, ya tsaye da shi takara, ya zama ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma, amma ya rasa irin abin da zai saka masa da shi sai irin wannan. To idan ba Alhaji Talla ba, muna so ku gaya mana inda ku za mu dinga samun ku, mu dinga ganin ku, muna gaya muku matsalolin 'yan jam'iyya.
Su ba 'yan Taraunin ba ne ba?
'Yan Tarauni ne, amma sun samu dama daga shi har DG Signboard ɗin har su Shehu Isa direban, me suka yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni? Su wa suka taimaka irin damar da Allah ya ba su?
Amma ba taimakon ba ne ba yanzu ya kai ga al'ummar suke cewa su ya dace a ce sun jagoranci jam'iyyar ta.
Nura Zubairu yana MD, ba mutumin da ya isa ya je ma'aikatarsa ko gidansa ya ganshi ya gaya mar matsalar ɗan jam'iyya ko abin da zai taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni.
Yayin da matashi Sadiq Keji ke da irin wannan fahimta, shi ko Comrade Ahmad Dauda Lawan da ya rabauta da kujerar jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Taraunin. Amma fa a tsagin Shehu Isa Direba an jiyo shi yana zayyano dalilan da ya sanya ba sa kallon Alhaji Talla Mai Unguwan a matsayin shugaban dattawan jam'iyyar APC yankin.
Wata sanarwa da muka ji wani mutum mai suna Mai Kuɗi Ali ya bayar a matsayin sa yake kiran kansa shugaban jam'iyya. A mataki na doka mu ba ma kallon sa a matsayin shugaban jam'iyya. Ba don komai ba, kowa ya san cewa mu yan jam'iyyar APC shugaban da aka je aka yi adopting aka zaɓa shine Muhammad Idris. Bayan da Allah Ubangiji ya sa Allah ya karɓi rayuwarsa, a dokar APC kowa ya je duba kundin tsarin jam'iyyar APC zai gani idan aka ce babu shugaba ko an samu mutuwa ko an samu wani yanayi, ana maye gurbinsa ne da mataimakinsa. Kuma in hakan bata faru ba ma, ana ɗaukowa ne a cikin ESCO wayanda aka yi wannan adaptation din, su ne suke da hurumin zama shugaba. Amma saboda zaluncin da muke ta yaƙa from nowhere kawai muka ga an ɗauko shi wannan mutumin da yake kiran kansa a matsayin shugaba, an naɗa shi a matsayin shugaba, wanda mun yi ƙoƙari mun kirawo cewa idan aka ce wannan mutumin ya je sa hannu a kowace irin takarda ce a dokance, za a iya ƙalubalantar mu a kotu domin ba cikakken shugaba ba ne ba, ba shi da hurumin zama shugaba. Ya fito ya tabbatar da dakatarwa ko kora ga ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Honorable Shehu Isa Direba, a wannan ƙaramin hukumar. Shi Shehu Isa Direba baya rigima da jam'iyyar APC. Maganganun da Shehu Isa Direba yayi bai yi magana akan jam'iyyar APC ba. Addu'ar da Shehu Isa Direba yayi addu'a ce tsakaninsa da wasu da suke jagorantar karamar hukuma yake ganin kamar ba sa yin daidai, yayi addu'ar idan za su shirye Allah shirye su. Haka a wannan muna ganin kamar wannan wani abu ma yayi na abu zo a yaba ga jam'iyyar APC.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Tarauni tsagin Shehu Isa Direba. Daga ƙaramar hukumar Taraunin mu tsallaka ƙaramar hukumar Dala daga mayar ƙungiyoyin masoya Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ta karɓi bakuncin ƙungiyar Honorable Nura Lawan Bangad. Ziyarar da Alhaji Kabiru BBC Dala ke da tabbacin an yi ta ne da nufin jaddada zumunci kan irin alheran da Kanawa suka gani a zamanin gwamnatin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau.
Na farko, kamar yadda mai girma ciyaman ɗin ku ya bayani, ba da kalmar da zan gaya muku sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi da irin jawabai da aka yi na ƙarfafa gwiwa da kuma ƙara mana azama wajen kare mutuncin wanda ya taimake mu a rayuwa, mai gaskiya, mai amana, wanda ya yi gwamnati ba kuɗi ya zo nema ba illa ya taimaki al'umma. Kamar yadda ciyaman ka faɗa, a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau mutanen da aka kai asibitoci aka yi musu ayyuka a Najeriya da ƙasashen waje, wala ko shi mai girma Sardauna ba zai iya faɗa adadinsu ba. Mutanen da mai girma Sardaunan Kano ya taimaka suka ziyarci Sayyidina Rasulullahi, ba mutumin da zai iya cewa ga adadinsu. A jihar Kano masallatai kamsa salawati da masallatan juma'a da jagoran ya gina, wallahi ko shi bai san adadinsu ba. Banda tsangayu da aka riƙa bi lunguna da saƙo ana gina musu makarantu, ana ba su albashi, ana ba su garma da shanu, ana ba su taki domin su riƙe kansu kuma riƙe almajiransu. Mai girma Sardaunan Kano a lokacinsa ya zauna da talaka lafiya, ya zauna da 'yan kasuwa lafiya.
Alhaji Kabiru BBC Dala kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin masoya Sardaunan Kano tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau. Kanan da a fahimta irin ta Mustapha Mamman Bature ta jima bata yi dacen gwamna kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Har ma dai yana ganin dukkanin wata nasara da gwamnatin ta samu to baya rasa nasaba da gudunmuwar da hadiman gwamnatin irin su Alhaji na Goda ke bayarwa.
In gode wa Allah kuma yanda mutanen Kano suka kai roro, suka kai mari, suka tabbatar da zaɓen Abba Kabir Yusuf a gwamnan Kano. Ba ƙaramin alheri ba ne, kuma ka san dama Allah ya ce mu haɗa kai dukan musulmi, mu zauna lafiyan mu da junan mu. Kaga saboda musulunci ma ya yarda da cewa mu zauna lafiyan, yawan gaba da yawan wasu maganganu da yawan duk ba namu ba ne. Ai ba abin da ba a yi akan kar ya zama gwamnan ba. Na ce maka the good people of Kano State, I have to thank them. Dole ne in gode musu ne da suka yi ƙoƙari ma har ya zama gwamnan Kano Abban. To abin da nake so shi Alhajiji na Goda Gwale da kuma dan Gwale ɗin nan Zawa'i, in ka kula su biyun na ai na faɗa a baya cewar suna hidima da ƙoƙari da yaƙi wajen su samu su baiwa wannan su baiwa waccan mutane. To tunda ba su fasa ba suna ƙoƙari, ga kuma likafa ta ci gaba ka ta Madobi da kake ganin sa ai daga Madobi yake. Gwamnatin Shekarau Aminu Gurgu yana ta shirme na siyasa, ai tare muka yi gwamnatin da Kata Madobin, shi dama hannunsa ya saba ya karɓo ya bayar, gashi yanzu tsofaffin kansiloli ma ta dalilinsa ya karɓo, an fara tunanin za a basu. To ka kuwa ai Kata Madobi da shi Alhaji na Goda da Zawa'i, Allah ka ƙaro mun makamantansu a cikin gwamnatin saboda taya Abba Kabir Yusuf isan da saƙonni.
Yayin da Mustapha Mamman Bature lakabin Mustapha Jarfa ke yabawa da salon mulkin gwamnatin Abba Gida Gida. Shi kuwa sarkin yaƙin jam'iyyar APC a sanatoriya ta Arewa, Alhaji Sani Garka Ɗan Batta, ya zo domin yin kira ga jagororinsu na jam'iyyar APC kan su yi dukkanin mai yiwuwa wajen tsince 'ya'yan Kwankwasiyar da gwamnatin ta yi sakacin barinsu suka sullube mata sakamakon rashin iya mulki.
Ina kira da mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Umar Abdullahi Ganduje. Ganduje gandun aiki. Ɗan Umar mai gadar sama mai titin ƙarƙashin ƙasa. Da hida shugaban jam'iyya na jihar Kano Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, da kuma mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo Maliya ba jira sai iba. Kai ne na huɗu yanzu a Najeriya, daga shugaban ƙasa sai mataimakin shugaban ƙasa sai safika sai kai mataimakin safika na huɗu. Jayin Wa'annan mutum huɗu abin da ya sa ne kiransu, na ɗaya Abdullahi Umar Ganduje da Abdullahi Abbas da Honorable Barau Jibrin Kabo na Yahuza ‘yan Kaba na Alasan Uba Idris.
Baba.
Wa'annan yara guda biyu sun riƙe amanar Barau Jibrin Kabo. To ina kiran ku, an fara bari Kwankwaso ya barar da Babba Bici, to lalle ne ku tsinto mana su.
Kamar yaya kenan baba, tsinto su kamar yaya?
Yawa su dawo da hi jam'iyyar APC Gandujiya.
Wataƙila a iya cewa kalaman na Alhaji Sani Garka Ɗan Batta biri ya yi kama da mutum idan an yi hadani da jin koken wata ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum, wacce ke haskawa gwamnatin irin kuskuren da take tafkawa na fifita 'yan shan kai tare kuma da yin watsi da 'yan asalin Kwankwasiyar da suka yi mata hidima tun kafin kafa mulkin gwamnatin Kano. Wanda a cewar kakakin ƙungiyar Jamilu Shehu Bakin Ruwa, rashin ɗaukar matakan da suka dace na iya bayuwa ga ɓarewar gwamnatin a kakar zaɓe mai zuwa.
Yau ka duba ka gani, ƙasa da wata 2 mai girma gwamna ya karɓi Sani Garka Ɗan Batta. Yau tun daga kan mai girma gwamna, mataimakin gwamna, shugaban jam'iyya mai girma Sunusi Siraja Kwankwasa da sauran makaraban gwamnati, haka aka kewaye Sani Garka Ɗan Batta a fadar gwamnatin jihar Kano. Mai girma gwamna ya ɗauki jar hula mai albarka ya ɗora masa a kansa, aka yi masa goma ta arziki. Yau ka duba ka gani, ba a ci Talata da Laraba ba, Sani Garka Ɗan Batta ya shura wannan mu'amala da aka yi masa ta mutuntaka. Yau abin mamaki sai gashi a gaban Barau Jibrin yana cire masa wannan jar hula yana ɗora masa wata hula ta daban. Mai girma gwamna, ya kamata a matsayinmu na waɗanda muke ba wa wannan gwamnati kariya, kana da dakaru mai girma gwamna, runduna masu zalaka, masu basira, masu fikira, waɗanda suka kware a iya ba da kariya da tallata wannan gwamnati da ruwa da iska, sanyi da zafi, da gwamnati babu gwamnati. Mai girma gwamna, waɗannan mutane naka suna ƙoƙarin su ba da wannan kariya. Yau mai girma gwamna, tun da ka zama zababben gwamnan jihar Kano, waɗannan runduna taka muke da burin mu je mu zauna da kai mai girma gwamna a fadar gwamnatin jihar Kano, domin muna da shawarwari, muna da irin matsaloli da suka dame mu akan wannan harka tamu ta rediyo. Amma mai girma gwamna, hakan me ya gaza cimma ruwa, kuma muna da yaƙini a kurkusan nan mai girma gwamna zaka taimaki wannan runduna taka. Muna da buƙatar mu ma a jama a jika, kamar yadda aka ɗauki Sani Garka Ɗan Bata shi shi kaɗai aka je fadar gwamnatin jihar Kano kai masa goma ta arziki. Mai girma gwamna, wannan runduna taka muna da buƙatar mu ma a je a yi mana irin wannan karamci.
Jamilu Shehu Bakin Ruwa kenan, mai magana da yawun ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum da ke tallata manufofin gwamnatin jihar Kano.
Kafin mai sallama, jam'iyyar PDP reshen karamar hukumar Dala na sanar tare da barranta kai akan wata sanarwa da ake cewa za a gudanar da wani taro a gobe Juma'a 27 ga watan 12 a shekarar 2024 da muke ciki. Jam'iyyar a matakin karamar hukuma da mazaɓu ta nisanta kanta akan wannan batu da ta ce babu hannunta a ciki. Kazalika sanarwar ta umarci dukkanin shugabannin jam'iyyar APC da su ƙauracewa wannan taro, kamar yadda hakan ke kunshe cikin sanarwar da Awwal Ahmad Ƙofar Mazugal, kakakin ƙungiyar a madadin jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar, ya sanya wa hannu.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki Abdullahi Lawan Alhatu, Adam Suleiman, Murtala Abdullahi Dan Suda da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.